Assalamu alaikum. Malam, ni ban ci komai ba. Kawai haka nan sai zuciyata ta tashi. Idan zuciya tana tashi, sai mutum ya ji kamar zai yi harawa. So da yawa kun san cikinmu za mu iya cewa wata irin tukunya ce wadda ba irinta, musamman cikin ɗan adam. Farfesu zai danƙara, hanjin ligidi zai ci, dambun kifi, algaragi, idan ya ga mai zogale ma zai afa, idan ta ga mai ‘yar tsala ma za ta ɗiba, idan indomi ta zo za ta kwaɗa mata yaji da tarugu ta yarɓa. A ƙosai su ne, ƙwai su ne, miyar dage-dage, abubuwa dai ai ta ɗirka ma ciki, ai ta ɗirka ma ciki, amma fa ba a san a wanke cikin ba. To shi yasa sau da yawa wani lokaci idan maiƙo ya haɗu ya haɗu da zaƙi, ita ce ice cream, ita ce yogurt, ita ce shawarma, ita ce wa donut, ga su nan, to sai ya zamanto yana haifar da wasu abubuwa wanda idan mutum yana da matsaloli wanda suka shafi a uwar hanjin, ya'ani abin wajen narkewar abincin, wasu suna da matsalar narkewar abinci, sai zamanto wannan abin yana tasiri ta yadda numfashi idan yana so ya fito sai zuciyarsu ta riƙa tashi, sai su ji kamar za su yi harawa. Ba ciki gare ta ba, ba komai gare ta ba, lafiyar ta ƙalau, amma tana yawan samun wannan zuciya. Shi wannan haɗi da zan baku na wankin ciki ne. Duk waɗannan zaƙi da maiƙo da waye da ake ci, to ka riƙa haɗa wannan ko ki riƙa haɗa wannan, ba ke kaɗai ba, ke da iyalanki kuna haɗa shi, a ce aƙalla a ce a ƙarshen wata ana haɗa wannan, a haɗa shi da yawa, ya zamanto an sha shi a gidan nan gaba ɗaya, a jiƙa shi wajen sau uku ko sau huɗu. A ce duk wata za ku yi wannan, to za ku samu sauƙi ƙwarai wajen dattin ciki wanda yake haifar da tashin zuciya. Ga abubuwan kamar haka. Na farko za a samu busasshen gauta, busasshen gauta. Na biyu za a samu garin ararraɓi, garin ararraɓi. Na uku za a samu lemun tsami, lemun tsami. Na huɗu za a samu tsamiya, tsamiya. Na biyar za a samu mazarƙwaila. Idan ba a samu mazarƙwaila ba, za a iya amfani da zuma. To waɗannan abubuwa su za a haɗa guri ɗaya, sai a jiƙa shi misali da magariba. In an jiƙa shi sai a bar shi sai ya kwana, sai wata magaribar ta dawo ta same shi. Idan aka jiƙa shi ƙarfe 6 na yamma, sai kuma 6n yamman gobe, 24 hours ina ga kenan ko? An jiƙa shi 6 na yanzu na dare, na magariba, sai kuma 6 na magariban still. To sannan idan aka ci abinci sai a riƙa ɗiban ƙaramin kofi a sha. Babba zai iya shan kofi, ƙarami zai iya shan rabin kofi. Wasu za su iya cewa to ya za su haɗa quantity? Masu tambaya ba ya za mu haɗa? To misali robar fenti, ko kuma mu ce 4 liters, yani galan ɗaya kenan. Za a samu wato busasshen gauta ƙwara shida madaidaita, ba manya ba kuma ba ƙanana ba, guda shida. Lemun tsami za a samu guda huɗu ƙanana, a yayyanka su har da ɓawon. Garin ararraɓi za a zuba cokali 4 babba, cokali 4 babba. Tsamiya za a sa sili 5, sili 5 wanda ba manya ba, ba kuma ƙanana ba. Wannan shi ne za a jiƙa. In an samu mazarƙwaila haka take, tana da murfi rufi, to sai a sa guda ɗaya, murfi ɗaya kenan. Idan ba a samu mazarƙwaila ba, za a iya sa zuma kamar cokali 5 babba, cokali 5 babba. To wannan shine haɗin maganin wankin ciki wanda zai iya haifar maka da tashin zuciya. Allah ya sa ku gwada, tambayar ku ta fito. In an gwada kuma yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu sa'a.